Rahotannin da muke samu yanzu-yanzu daga jihar Kano na cewa hukumar Hisba ta jihar Kano ta kama G-Fresh bisa zarginsa da yin izgili wa Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda shafin jaridar Freedom Radio Kano suka wallafa a shafinsu na sada zumuntar Facebook, inda suke cewa hukumar Hisba ta jihar Kano ta cafke mawaƙin nan kuma jarumin TikTok, wato Al'amin G-Fresh. Bayanan da Freedom Radio ta samu sun nuna cewa Hisba ta kama G-Fresh ne saboda zargin yi wa Alƙur'ani mai girma izgili da kuma yin kalaman batsa. Kamar yadda G-Fresh Al'amin ya ɓallo ruwa a 'yan kwanakin nan, inda aka ji shi a wani guntun bidiyo da ya saka yana addu'ar Ubangiji Allah i bashi ya kamar Murja Ibrahim Kunya, a yayin da hukumar Hisba ke neman Murja Ibrahim ruwa a jallo bayan ta karya umarnin kotu ta ci gaba da wallafe-wallafen bidiyoyi na rashin da'a a shafinta na sada zumunta, duk da cewa kotu ta ce wa Murja Ibrahim Kunya kar ta sake wallafa wani bidiyo a shafinta har sai an kammala shari'a. Murja Ibrahim Kunya ta yi ƙaura daga jihar Kano, inda ta tattara inata inata ta koma Lagos da zama. Shine G-Fresh Al'amin garin kare Murja Ibrahim Kunya ya yi izgili ga Alƙur'ani mai girma, kamar yadda hukumar Hisba ta bayyana bayan kama G-Fresh Al'amin. Sannan a cikin kalamai na G-Fresh da ya yi a cikin bidiyon da ya saka, ya yi addu'ar Ubangiji Allah ya bashi ya kamar Murja Ibrahim Kunya, wanda yanzu haka da bidiyo da kuma kalaman G-Fresh Al'amin na ci gaba da jawo cece kuce a shafukan sada zumunta, inda jama'a ke ta bayyana ra'ayoyinsu a shafukan sada zumunta dangane da addu'ar da G-Fresh Al'amin ya yi, inda waɗansu kuma ke kiraye-kiraye ga hukumomi da su kama G-Fresh Al'amin su hukunta shi domin yana wasa da Alƙur'ani mai girma. Yanzu haka da G-Fresh Al'amin ya shiga hannu, yana hannun hukumar Hisba, inda ta kama shi ta kuma shaidawa Freedom Radio cewa ta kama shi ne bisa zargin yi wa Alƙur'ani mai girma izgili tare da yin kalaman da ba su dace ba. Anan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu da ke haifar da cece-kuce musamman ma a jihar Kano. Shin kuna goyon bayan yadda hukumar Hisba ke tirsasa jami'an TikTok, ke tirsasa jaruman TikTok domin su zama lallai mutane na gari, ko kuma kuna ganin ya dace a rabu da su su yi duk abin da suke so kamar yadda 'yan kudancin Najeriya ke yi, tun da dai dokar da ɗaya ce a constitution?